To wanda ya auri ƙaramar yarinya wacce bata kai shekarun a ɗaura aure ba, da ana yi saboda security. Ƙananan yara sai a musu aure da wuri, a ci gaba da renansa da kula da su har su isa su tare. Ko saboda ƙarancin matan, ko saboda tsoron lalacewar yaran, ko kuma saboda a cika alkawari sai a yi ƙoƙari a yi auren da wuri. Akwai ƙabilu da al'adu da sauransu, shi yasa aure ba shi da shekarun yinsa a musulunci. Za ka iya auren 'yan shekara 50, kai kana 30, ta girme ka da nawa? Da 20. Za kuma ka iya auren ta ƙasa, kai kuma kana sama. Duk waɗannan ba haramun ba ne a musulunci, sai dai kawai mu'amalar aure kuma za a sa mata lokaci. Wannan shine wato abin da Sheikh Usaimin ya ka a cikin Sharhu Riyadus Salihina game da auren Annabi alaihi salatu wasalam ga Nana Aisha. Yace waye kamar Annabi? Babu. Wace amarya ce kamar Aisha? Babu. Wane siriki ne kamar Abubakar? Babu. To kaga da angon da amaryar da sirikan dukansu an san an sallama musu. Saboda haka ya ce a wannan zamanin ko taran sai kaga an saka son zuciya, sai amma yarinya aure da wuri ba dan wani gata, a'a, sai dan kwaɗayin watakila ma iyayen ga abin duniya, su ɗauki yarinyar su ƙarama su ba mutumin da ba zai iya riƙe ta ba, zai iya gamsar da ita ba, zai iya kula da lafiyar ta ba, a je a samu matsala saboda sarai, saboda son zuciya. To kun ga wannan ita ma tana cikin azwajan. Haka ahlul kitab, mutumin da ya auri ahlul kitab, to ita ma tana cikin azwajan, sai dai ita shin za ta yi arba'ata ashhurin wa ashara ko ba za ta yi ba? Idan haƙƙin yana komawa ne kan mijin to dole ta yi, in kuma yana komawa kan matan ne, ita ai babu shari'a a kanta ta musulunci, don haka tunda ba za ta yi gado ba to ba za ta wato yi wannan takabar ba. To sai Allah ta'ala ya faɗi hukuncin, ya ce ya tarabbasna, za su jira. Tarabbus shine jira da saurare. Ya tarabbasna sai ce bi anfusihinna, ga kawunansu. Wato jiran ita ake so a kan kanta ta jira, ba wata sa wani ya jira ba. Da haka a nan ba wakilci. Wata mijinta ba zai rasu ba ta ce kanwata wallahi ba zan iya takaban nan ba, ko zaki min? Shi sa Allah ce bi anfusihinna, su za su yi takabar. Kada a sai da takaba ko a ba da aran takaba ko a yi hayar wacce za ta yi takaba. Yace mijina ya rasu da Allah, amma da Allah ko zaki min takabar, ni in tafiya ta in harkoki na, ke kuma ki jira min wata 4 da kwana 10, kanwata da Allah yi min takaba. To babu bi anfusihinna. Ko kuma a nemi wata a biya ta kuɗi a ce ta yi takabar, a'a, bi anfusihinna, su ake so su yi takabar da kansu wata 4 da kwana 10. Kun san yanzu ko saboda rashin kyakkyawan zama ne, ko kuma saboda matsalolin da muka fuskanta ne na lalacewar tarbiyya, wallahi wasu mata yanzu gani suke wata 4 da kwana 10 nan ma a takure suke. Ko ce ta ce mun yanzu malam har sai na jira wata 4 da kwana 10 a karama kalla. Na ce yanzu ke dan Allah mijinki ne fa ya rasu, mijinki fa ba za ki iya masa alhini da lallashin zuciya da haƙuri ba? Ai wannan wato wanda zai aure ki ma kamata ya ji tsoronki. Ko matar da kaga mijinta ya rasu ta kase masa wata 4 da kwana 10, in kana da hankali kai ba ka shiga wannan matar ba, domin akwai wani abu da take hari ba kai take hari ba, wani abu take hari naka. Amma a ce ta gama ta kaban ma auren sai an talallashinta dan Allah ki tana wallahi har yanzu ban manta da mijina ba, har yanzu wallahi soyayyarsa, har yanzu ƙaunarsa, har yanzu ban huce ba, har yanzu raɗaɗin. To irin wannan matar ka aure ta, kai ma za ta yi maka wannan raɗaɗin. Amma kaga ana fama da ita wata 4 da kwana 10 tana kai. Wata kuma sai ta raba min akar makalla an ce akwai kwana 40 akwai kuma kwana 90. Na ce wa ya faɗa? Ai a haɗe suke. Wa ai 40 ɗin nan kamar na wai shine na takaba, 90 ɗin nan kuma wai na idda. Na ce to ni ban ga wannan maganar ba, ni abin da na gani arba'ata ashhurin wa ashara, abin da na gani kenan, ban ga 40 daban ban ga 90 daban ba, a haɗe suka zo arba'ata ashhurin wa ashara, ki wata 4 da kwana 10. Shine Allah ta'ala ce ya tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin, sai ce wa asharin, za su jira akan kansu har tsawon wata 4 da kwana 10. To wani watan?
Akwai ashamsi, akwai alkamari, akwai lissafin rana, akwai lissafin wata. Lissafin rana da lissafin wata, wanne za a amfani da shi? Shari'a tana amfani a irin wannan guri ne da lissafin wata. Don haka kenan darare za ta yi kenan kwana dare ɗari, abin nan ɗari nawa? 130, kwana 130 za ta yi. So za ta fara ne daga ranar da ya rasu. Kaga ranar da ya rasu, ta yi ya rasu a tsakiyar wata, ta yi ya rasu a farkon wata, ko a tsakiyar wata, ko a ƙarshen wata. So ranar da ya rasu, dalilin yin takabar shine rasuwar miji. Da haka ko da a ce wato rasuwar bai zo mata ba, kamar mijinta ya yi tafiya, ba ta samu labarin rasuwarsa ba sai da ta yi wata 4 da kwana 10, sai aka rubuto mata takarda, mijinki ya rasu. Sai aka duba date ɗin da ya rasu da kuma lokacin da saƙo ya zo mata, an yi wata 4 da kwana 10, to ta gama takaba. Saboda takaba ba ana shigarta ne a lokacin da labarin mutuwa ya zo ba, a lokacin da aka yi mutuwan ne. Dalilin mutuwar dalilin takaba. So in labari ya zo mata a ranar, to ta shiga takaba a ranar. In sai bayan kwana 4, to ta fara da kwana 4. In sai bayan wata 1, to ta fara da wata 1. In bayan wata 3 ne, to saura wata 1 da kwana 10. In sai da ta yi wata 4 sannan labari ya zo mata, to saura kwana 10. So da haka da ranar da aka yi rasuwa ake lissafi, ba da lokacin da labari ya zo ba.